Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Yau dai shirin Rayuwata ya yi duba ne akan taron masu ruwa da tsaki akan kiwon dabbobi, samar da nono, tallarsa da kuma yadda za a zamanantar da su, wanda ya gudana a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, wanda kuma mata ke kan gaba. Taro ne da ya gudana ƙarƙashin jagorancin Bankin Duniya, haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kano, wanda ya mayar da hankali kan batutuwan da suka shafi noma da kiwo, samar da ingantaccen nama da nono. Shirin ya tattauna da Hajiya Aminatu Muhammad, shugabar mata ta ƙungiyar masu sayar da nono da fura ta jihar Kano, da kuma Farfesa Rabi Muhammad Ashiru daga Jami'ar Aliko Dangote da ke Wudil. Amma kafin nan za mu fara ɗaukar rahoton da wakilinmu Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana.
Rayuwata.
Taron ya gudana ne ƙarƙashin shiri na musamman da aka yi wa taken bunƙasa kiwon dabbobi tare da daidaita shi da zamani, don ganin masu sana'o'i da suka shafi harkar kiwo sun kai ga gaci. Dr. Ahmad Abubakar shi ke sanya ido game da shirin na El Press a jihar Kano, kuma shi ne ya wakilci jagoran shirin na haɗin gwiwa da gwamnatin Kano da kuma Bankin Duniya, Dr. Salisu Muhammad Inuwa, ya bayyana makasudin shirin.
Shi stakeholders engagement workshop ne wanda muka yi domin a kiran duk wani mai masu ruwa da tsaki akan harkar da ta shafi kiwon dabbobi don a bunƙasa shi. Shi wannan project ɗin a Kano yana son ya yi aiki akan shanu da tumakai da awakai da kuma kaji. Kuma muna shirin mu bunƙasa wannan harka tare da tallafi na Bankin Duniya da haɗin gwiwa na Federal Government da kuma Kano State Government.
A nasu ɓangaren, mata masu sana'ar siyar da fura da nono sun bayyana fatan su na amfanuwa da wannan shiri, inda suka ce an yi makamantansa a baya amma ba su amfana da su ba.
Gaskiya ni dai ba a ban ba, ban ma ji ba sai yau a wajen ka. Gaskiya ba a taɓa ba mu tallafi ba.
Duk wannan tallafin da ake bayarwa baya isowa gare mu, amma muna fata wannan tallafin da za a ba ya iso gare mu.
To ko ina mafita ga waɗannan matsaloli? Ga Suleiman Lawan Suleiman, malami a kwalejin nazarin ayyukan noma da ke Ɗanbatta a jihar Kano.
Bafulatani zai maka alfahari, zai maka tinƙaho, saniyarsa tana bashi ƙoƙo guda, in ya tatsi ƙoƙo guda kuma zai ƙara. To in kai quantifying ɗin shi in lita, wannan ƙoƙo gudan ba zai wuce lita 4 ba. Bayan duniya ta ci gaba, yanzu ana maganar saniya ta bada lita 40, lita 50. Sannan abu na biyu shine samar da abincin. Muna da abincin, amma matsalar yaya za a yi Fulanin su gane ya za su ciyar da dabbobin.
Taron, wanda babbar manufarsa shine bunƙasa kiwon dabbobi daidai da zamani, na zuwa ne a daidai lokacin da ɓangaren ke fuskantar ƙalubale kala-kala.
RFI.
An gaida Abdulkadir Haladu Kiyawa da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawar wakilin namu da Hajiya Aminatu Muhammad, shugabar mata ta ƙungiyar masu sayar da fura da nono ta jihar Kano.
To, mu rawar da muke takawa dai a wannan wuri, tunda mu shugabanni ne na wannan wuri, abinda muke so mu dai gwamnati ta kula da mu, saboda mu mata masu sana'a fura da nono, duk wani taimako da ake bayarwa na ƙungiyoyi na gwamnati kai hannun mata, hakikanin gaskiya mu dai baya zuwa hannun mu, ba ma samun shi, sai dai abinda muka yi da kanmu. Kuma mun yi shekaru cikin ƙungiyar nan muna fama.
Kun kai kamar shekara nawa?
Tun zamanin mulkin Kwankwaso na biyu muke cikin wannan ƙungiya, duk abin da aka yi tare muke muna yi. Wallahi.
Ya zuwa tsawon wannan lokaci da kuka kwashe kuna wannan gudanar da wannan ƙungiya, waɗanne abubuwa za a ce gashi za ku nuna an yi?
To, mu ba mu da wani abun da gaskiya za mu fito da shi a dare mu ce yau gashi wani ƙungiya ta yi muna, amma ƙungiyoyi su yi muna abin nan aiki a kasuwar mu ta 'yan nono, an yi interlock, an yi rumfa, an ɗan ba wasu jari, amma mu dai mata bai kai hannun mu ba.
Wato an yi tirenin an kuma ba da jari, amma ku har yanzu bai zo hannun
ku ba. Bai zo hannun mu ba.
Gashi yanzu wannan za a iya cewa kamar sabo ne. Shin me kuke so?
Muna fata, muna sa ran gwamnatin nan mai adalci za ta san da mu da zaman mu.
Abin da muke fata kenan.
Shin akwai wasu ƙalubale da za a ce za ku lissafa waɗanda su ne suka fi ci muku tuwo a ƙwarya a wannan sabga taku ta fura da nono?
Ai wannan sana'ar tamu muna da ƙalubale da yawa, sai dai ma ni ba zan iya faɗin su gaba ɗaya ba, amma duk wata sana'a da kake a rayuwa akwai ƙalubale.
Na.
Yanzu ƙalubale, kaga sana'a ce ta fura da nono, yawanci da ana cewa ta mata ce. Amma yanzu ta fita mata, ta fita Hilani ma, kusan Hausawa ne. Macen Bafulatani za ta ɗauko nono, ba yaro Bahaushe ƙaƙƙarfa, kai da kake sai mace matsayin ka mara ƙarfi, za a karɓe nonon hannunka, ko da kana da mai kawo maka na alkawari ne, za a same ka a karɓe nonon nan da ƙarfi a hana ka, ba zai zo hannunka ba.
Na, to me kuke so a yi?
Mu muna son dai gwamnatin ta duba mu, tunda wannan abu ne na kana da kuɗinka, ba ka san wanda ba ta iya cewa a'a mutum ba zai yi ba.
Mai nono, kawo fara mai nono. Yar filla zan sha nono. Ke yar fillo, damun fura da nono. Yar filla kawo nono. La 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 la. Yeah, yeah, yeah. Juma na dakata yar fillo. Hey, so yar fillo. Hey, damun fura da nono. Eh, ki dakata mana kyakkyawa, gare ki zan yi kaya. Ki duba gaban ki nake rawa, yar fillakin san ba ƙarya. Ba na cin tuwo ban cin nama, in na ganki ba ni da damuwa. Ke ce sanadiyan farin ciki na, na shiga rayuwa sabuwa. Ban ganin ki in kama soyayya ce.
Waƙar 'yar filla kenan daga bakin mawaƙi Auta Waziri daga tarayyar Najeriya, da fatan masu sauraro kun nishaɗantu. Da haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da Farfesa Rabi Muhammad Ashiru daga Jami'ar Aliko Dangote da ke Wudil.
To mu muna dan gaskiya abu ne of concern to us. Saboda haka muna ba da gudunmawarmu duk lokacin da aka gayyace mu mu zo mu faɗakar da sababbin dabarun kiwo, sababbin dabarun ciyarwa, to muna zuwa mu bayar. Sannan kuma da a jami'an mu akwai bincike-bincike da muke ta yi akan waɗannan harkoki. Saboda haka a ko da yaushe muna nan muna ba da wannan gudunmawa ta wannan ɓangaren.
To Farfesa, a koyaushe akwai ƙalubale da akan fuskanta na ƙarancin bayyanar mata a irin wannan shirye-shirye, wanda kuma suna da kyakkyawar rawa da za su taka su bayar da muhimmiyar gudunmawa, duk da cewa ko da suna zaune a gida ne, wajen sun bunƙasa irin wannan shi sha'ani na kiwo. Me za ki ce dangane da haka?
Kamar yadda na faɗa ne, ai mata suna da abu da za su mataki sosai da suke takawa akan kiwo. Saboda bincike sosai ya nuna cewa ko namiji yana da dabbobi ɗaya, biyu, uku, to idan ya kawo gida mata ne suke kula masa da su. In aka ɗan wanke alayyahu za a ba su, ɗan surfe a ba su. So mata yana da daga cikin abin da muke so mata su ringa participating a irin waɗannan abubuwa. Za ka gani wannan taron ai mata kaɗan suka zo, ba za a danganta yawan mata da maza ba. So da Allah muna faɗakarwa cewa a bar mata su fito su zo su ma su koya. Kuma muna so ma mu fito da tsare-tsare wanda za mu ringa zuwa har rigagen muna koya wa mata dabarun wannan kiwo ɗin insha Allahu.
To Farfesa, a ɓangaren makaranta kuma, ya za a kalli kamar ɓangaren ɗalibai mata, ana samun yawansu ko kuma har yanzu dai bai kai matakin da ake buƙata ba ɓangaren wannan ƙwarewa taku?
To alhamdulillahi za mu ce mun yi wa Allah godiya, saboda idan ka kwatanta akan mu lokacin da muka yi makaranta ba mu da yawa mata a ajinmu. Amma ina so in gaya maka cewa ko wannan class ɗin da na koyar na last session mata suna da yawa, sun za su yi kusan daidai da mazan. So alhamdulillah wannan abu ne da muka gode wa Allah akai, matan suna fita su nema.
Tattaunawar shirin rayuwata kenan da Farfesa Rabi Muhammad Ashiru, malama a Jami'ar Aliko Dangote da ke Wudil a jihar Kano, Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Tambaya gare ku masu saurare, ya kuke kallon shirin na ƙarfafa kiwon dabbobi da kiwo ga mata? Wacce shawara za ku bai wa matan? Muna sauraron ku. Da haka shirin rayuwata na wannan rana ya kammala. A madadin ku masu saurare da Ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakilin Abdulkadir Haladu Kiyawa, Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake muku fatan alkhairi.